Malam, ina cikin damuwa, ni ɗan kasuwa ne, al'amura suka dagule. Duk abin da na menene, duk abin da na fuskanta ina wahala, ina neman addu'arka. Na farko dai ka dinga yin sadaka, kuma ka dinga lissafi in and out, ka san me kake cin riba, me kake kashewa. Domin wannan ɗan kasuwa ya ce min kuɗi suna ta tsiyayewa. Na ce, anya kuɗi ko yana tsiyayewa? Na ce ka samu littafi ka sa input, output, duk abin da ya shigo ka rubuta a nan, abin da kake kashewa ka rubuta a nan. Malam, da ya na wata guda sai ga a watan gaba ɗaya ribar da ya ci ba ta fi 30,000 ba, amma abin da ya kashe ya fi 150. Ka gane, ashe uwar shi yake ta cinye uwar. Shi dabarar zaman duniya a kasuwanci shine kada ka wa kanka hukunci, ka dinga ɗagawa tare da kasuwancinka da abin da kake kashewa. Farko lokacin da kake yaro ko kake nema, duk waɗannan tagiyar mai tsada ba taka bace. Duk wani yadi da shadda a farkon nema ba naka bane. Wasu agoguna da ake sa masu tsada, da wasu wayoyi masu tsada, da wasu da yin budurwa, duk ba naka bane a karama kalla, saboda a lokacin gini kake, tari kake yi. Ka yi economy kamar matse. Amma wanda ya fara nema ga 100,000 ta yi ko sai ce sabuwar shadda ake yi, sai gan shi a fage ya zo a yi masa ɗinki. Su da ka zo ko kala 20 ka zo ɗinki su za su yi, ba abin da ya shafe su. Kuma a ce maka akwai sababbin yadi duka man kana son ka ƙara na zamani. Sai ka ga wace waya ce ake talla, sai ka sai da ƙarama, ka sai babbar, sai babur. Sai ka ga wata yarinya unguwarku ya fara, sai ka fara zuwa zance. Ita kuma yanzu kajin gidansu diya dawo wuyanka. Kuma wai fa nema kake yi, kuma yanzu ka fara neman fa ba su taru ba. To kana kashewa fiye da yadda kake samu a karama kalla, ba dole ka ce ya tsiyaye ba, kuma ka tsiyace a ƙarshe, kuma ka zo ka ɗora wani ka ce wani ne maka baki ko hannunka ne yake yoyo, rariya hannu ko yoyon hannu, duk ba su bane a karama kalla. Lissafi ake so a ba a hankali. Malam, ina roƙon addu'a da ta 'yan uwa masu garkuwa da mutane sun ɗauki matar abokina da kuma ɗansa da ƙanin mahaifinsa, sun ce miliyan 40 za a ba su. Don Allah mala taimaka mana da addu'a. To muna roƙon Allah, muna tawassuli bi asma'il husna wa sifatil ula, Allah ya kubuto da su, kuma Allah ka mana ƙarshen wannan ta'addancin. Ko ɗazu da yamma wani malami ya zo ya kawo min ziyara, yake ce min wallahi sun je sun yi salatul ga'ib ne ga wani direba. Ya ɗauki fasinja ya bi hanyar Zamfara, ya haura Funtuwa, sai kawai aka buɗe motar wuta, aka harbe shi a ƙafa, kuma aka kora fasinjojin aka yi dawa da su. Shi kuma jini ana tafiya, jini yana zuba, har ya kai lokacin da ya ce musu shi ba zai iya yin gaba ba saboda jini ya gama zubewa. Sai suka sa bindiga suka harbe shi, kuma suka ce masu waɗanda suke fasinjojin su binne shi a nan, suka binne shi. To da aka samu labari shine suka yi masa salatul ga'ib a nan unguwarsu. To wannan abu dai ya zama sai dai in kawai bai faru a kanka ba, amma kullum ana yi, kullum yana faruwa. Mu ci gaba da kaiwa Allah ƙara, komai yana da ƙarshe. Wata ran sai dai a bada labari. Allah zai shiga lamarinmu kuma zai kawo mana ƙarshe. Duk waɗanda abin da yake faruwa a kansu mutane ne 'yan kasuwa masu neman halar, masu iyali, masu zirga-zirga don zumunta, don ilimi, don kasuwanci, don sauran abubuwa, ɗaurin aure, su abin nan, duk su ne suke ta shiga cikin wannan yanayi. Haka muna fata Allah kawo mana ƙarshen wannan lamari.